Masoyan Zainab mai agogo kuna ina?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Girman Kai, wallafar Aisha Muhammad Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Saif ya taimaka wa Ramla ta tashi, ta gyara jikinta, har ya bata abinci ta ci, nan suka koma bacci. Ba su suka tashi ba sai ƙarfe 3 saura, wanda ya ma riga ta tashi. Ya shiga ban ɗaki ya yi wanka tare da yau alwala ya fito, jallabiya ya saka, ya fesa turare, ya fice daga ɗakin ya nufi masallaci. Tana jin ya fita, ita ma ta miƙe, ta lallaba, ta taka a hankali ta fice zuwa ɗakinta, ta sake gasa jikinta sosai, sannan ta yi wanka da alwala ta fito. Cikin nutsuwa ta gabatar da sallar azahar. Tana yi da ruwa ta sake mingirewa a wurin, bacci ya ɗauke ta. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kusan wannan rana Saif shi yake ta ɗawainiya da ita, tun daga kan girkin da ya musu zuwa irin kulawar da ya dinga bata. Zuba masa idanuwa kawai ta yi tana kallon sa tsaf, tana ayyana irin tsantsar rashin mutuncin da za ta shuka masa idan ta gama warkewa ta koma daidai. Bayan kwanaki 5 jikin Ramla ya ware sosai, sai sabgar ta kawai take yi a gidan, sai kuma ta tsiro da wani sabon salo. Abin da da ba ta yi shi take yi a yanzu, kama daga gyaran gida zuwa girki mai rai da lafiya ta ajiye masa. Idan ya dawo ta yi masa sannu da zuwa, idan kuma zai tafi aiki za ta tashi da wuri ta haɗa masa abinci. A cikin 'yan tsakanin ne Fauza da Aisha suka kawo mata ziyara. Nan ta shiga hidima da su ba kama hannun yaro. Kallo ɗaya Fauza ta yi mata, jikinta ya fara rawa. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Bestie, ba dai kin samu ciki ba tun yanzu? Irin wannan rama da haske da kike yi haka?" Cike da tsantsar bakin ciki Aisha ta watsa mata harara. "Fauza, wannan wani irin magana ne? Idan ma ciki ta yi to laifi ne? Matar aure ce fa kike mata irin wannan tuhuma haka?" "Kin ga Aisha, ba da ke nake ba, da baby nake. Kuma bata bani amsa ba. Idan ma cikin ne sai na yi mata fatan alkhairi. Daga tambaya sai ki yi min wata fassara." Cacar baki ne ya kaure a tsakaninsu, yayin da ita kuma Ramla ta zuba musu ido tana kallon su, dan bata saba ganin irin hakan ya faru a tsakaninsu ba. Shigowar Saif gidan ya sa ta miƙe da sauri ta isa gurinsa, ta karɓi jakar hannunsa, ta yi masa barka da dawowa. Daga haka ta haura sama. Zuba hannayensa ya cikin aljihun wandonsa, ya kalle su da kyakkyawan idanuwansa, cikin mamaki ya ce, "Ina fatan dai lafiya kuke faman da jijiyoyin wuya a gida?" Wani irin fari da idanu Fauza ta yi cikin yanga da karairaya ta ce, "Kawai dan na tambayi bestie ko mun samu karuwa ne, tunda na ga an yi auren gata, shine fa azagwaidu za ta cinye ni da baki." Kallon ta sai ya nutse yana fahimtar inda ta dosa. Murmushi yayi sannan ya ce, "Yayi kyau, sannunku." Yana faɗin haka ya wuce su ya bi bayan Ramla. Yana barin gurin Aisha ta saɓi jakarta cikin murmushin bakin ciki ta ce, "Fauza, kin yi asara kuma kin rasa Saif wallahi har abada, dan ya fi ƙarfinki." Tana gama faɗar haka ta yi ficewarta daga falon ta bar gidan. Fauza kuwa ko a jikinta, sai ma gyara zama da ta yi, don ta ɗauki alwashin sai ta gano abin da ya ture wa buzu naɗi. Lokacin da Saif ya shiga ɗakinsa ya samu ta haɗa masa ruwan wanka, ta zauna tana ciro masa kayan sawa a cikin wardrobe, amma idanunta na zub da ƙwalla don har yanzu tana jin tsantsar tsanarsa a ranta. Jin motsin zai shigo ya sa ta saurin goge fuskarta ta miƙe. Cire rigar suit ɗinsa ya yi ya ajiye a bakin gadonta, ta sa hannu ta ɗauke. Ya zauna zai cire takalminsa, ta duka da sauri ta cire masa. Shi kansa ya san pretending kawai take yi, ba wai har cikin ransa take son hakan ba. Tattara kayan ta yi za ta fita, ya riƙo hannunta cikin sanyin murya ya ce, "I'm sorry." Ta ce, "For what?" Tana ƙoƙarin haɗiye kukanta. Ya ce, "For hurting you." Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Tsakanin mu ai babu sorry, sai dai thank you." Tana faɗar haka ta kwashi kayanta za ta fita. Ya dawo da ita. Karɓar kayan yayi ya shiga ƙoƙarin cire mata kayan jikinta. Bata ɗaga hankalinta ba sai da ya gama cire mata komai ya ɗauke ta cak zuwa banɗaki suka yi wanka tare suka fito. Tunda suka fito ya dire ta gado, nan ya fara yin abin da ya saba. Ita kuma bata hana shi ba, sai ma biye masa da ta yi. Kwata-kwata ma sun manta da zaman wasu baki a ƙasa. Shirin da Fauza ta ji yayi yawa ne yasa ta miƙe tsam ta bi bayansa a hankali. Tana sanda har ta haura sama inda ɗakin Saif yake. Jikin ƙofar ɗakin ta zo a hankali ta kanga kunnanta. Ai kuwa ta fara jiyo sautin muryar Saif cikin wani yanayi. Fauza dai jiki na rawa ta juya da gudu ta bar falon cikin tsananin tashin hankali. Ta shige motar ta haɗi da fashewa da wani irin kuka. Ta ja a guje ta fice daga gidan. Tafiya kaɗan sai ta daki sitiyari ta rushe da kuka tana faɗin, "Why Saif, da me Ramla tafi ni da ba za ka gane ina ɗawainiya da son ka ba?" A haka har ta kai gida tana rusa uban kuka tana surutai kamar wacce aka yi wa mutuwa. A ɓangaren su Saif kuwa sakar masa jiki Ramla ta yi sosai, sai da ta bare ya zurma ya gama fita daga hayyacinsa. Cikin ƙarfi da tsantsar tsanarsa ta tunkuɗe.
Shi ƙasa ya faɗi. Ta miƙe da sauri ta fice da mugun gudu. Miƙewa ya jikinsa na wani irin kyarma ya bi bayanta. Gam ya ji ƙofar alamar ta saka lock ta kuma bar key ɗin a jiki. Buga ƙofar yake yi cikin ruɗewa da tashin hankali yana faɗin, "Baby, dan Allah ki buɗe min ƙofa, kin ji? Wallahi mutuwa zan yi. Dan Allah ki buɗe min, please, ki buɗe min ƙofar, ki tausaya min. Dan Allah, kin ji baby na?" Fitowar ta kenan daga ban ɗaki ɗaure da towel, ta watsa wa ƙofar harara ta ce, "Sai dai ka mutu wallahi, Allah ya ji kan mamaci, amma daga yau kam ka daina samu na a bagas wallahi." Duk magiyar duniyar da ya yi mata, amma fafur ta ki buɗewa, ta yi baras da shi, ta yi kwanciyar tabinta kamar zai yi hauka haka yake ji. Dan dole ya haƙura ya sauka ƙasa, ya shiga kicin ya ɗauko lemon tsami ya matsa ya sha. Tun daga ranar ta fita harkarsa, ta daina yi masa komai kwata-kwata ma, sai ta daina fitowa. Idan yana gida to tana ɗakinta, idan ya fita ne za ta fito ta gama komai, ta dafa abincinta mai daɗi iya cikinta, sai ta gudu ɗaki. A haka suka shafe tsawon sati 3 cir. Ta ɓangaren Saif kuwa, ji yayi duniyar ta yi masa zafi sosai, dan gani yake yi kamar zai mutu, ba wai dan buƙatarsa ba, sai dan Ramla ta yi wa zuciyarsa mugun kamu, daga girkinta zuwa gyaran gida da kuma uwa uba haɗaɗɗen jikinta. A yanzu dai sanda yake mata ya shafe sha'awar da yake ji a kanta, dan ko muryarta yanzu ya daina ji, ballantana ya ganta. Ko zai shekara yana buga ƙofar ta ba za ta taɓa yin tari ba, balle ya yi zaton za ta buɗe masa. Yana tsananin masifar kewarta. Kusan kwana 10 kenan bata ji motsinsa ba. Ga motarsa gida amma ba ta jin kaiwa da komawarsa, sai ta ji tsoro ya kama ta. Haka ta fito a hankali zuwa ɗakinsa, ta samu baya ciki. Fitowa ta yi zuwa ƙasa, nan ta hangi wata 'yar ƙaramar takarda akan kujera, jiki a sanye ta ɗauka ta buɗe, sai ta ga an yi rubutu kamar haka: "Hasken rayuwata, na tafi seminar, sai na dawo." Tsaki ta yi ta ajiye takardar a wurin, ta yi wucewarta, ta shiga hidimarta na yau da kullum. Da yamma sai ga Ayya ta zo, nan ta yi ta zabga mata bakar magana, dan Saif ne ya kira ta ya ce baya samun ta a waya, dan Allah ta zo ta duba ta ko lafiya. Tana zuwa kuwa ta ganta ras da ita. Rike haɓa ta yi cikin wutar masifa ta ce, "Amma yar nan an yi yar jakar uba, to dama lafiyar ki kalau kika ɗaga wa bawan Allah hankali, yar banza mai halin gado. Kai, amma wallahi kin kwala asara, yar banza kawai mai bakin hali. Maza ga waya ki kira shi, mai mugun hali kawai." Dan ta kashe rigimar, Ayya ta karɓi wayar, ba wai dan ranta na so ba, ta kira shi tare da manna wayar a kunnanta. Daddaɗan muryarsa ce ta ɗauki dodon kunnanta. "Ayya, har kin isa gidan ne? Ya take?" A yatsuna ta amsa masa, "Ba ita bace, baby na," ya faɗa cikin sanyin murya wadda ya sa tsigar jikinta miƙewa tsabar yadda ya kira sunan nata. Jin ta yi shiru ta ƙi yin magana ya sa ya ƙara lintsimewa cikin haɗaɗɗiyar kujerar da ke tangame man cikin hotel ɗin da ya kama, yana faɗin, "Baby, please, ki ce wani abu mana, na yi missing ɗinki sosai, don Allah ki ce wani abu ko zan ji daɗi," ya faɗa cikin wata irin murya wanda ya haɗu ya ƙara kashe mata jiki. Ɗago kanta ta yi a hankali tana kallon Ayya wacce ta zura mata idanu tana jiran ta ji abin da za ta ce. Suna haɗa ido kuwa ta zabga mata wata uwar harara. Tura baki ta yi ta miƙe tsam, wayar na makala a kunnanta, ta haura sama tana jin sanda Ayya ke ta hargowar ta dawo, amma ta yi mata banza ta yi shigewarta. Tana shiga bedroom ɗinta ta fada kan makeken gadonta da ya ji shimfiɗaɗɗen lallausan zanin gado, ta jawo ƙaramin filo ta rungume a ƙirjinta tana sakin ajiyar zuciya. Daidai lokacin da ya sake faɗin, "Ko so kike na shiga wani hali ne? Na yi zaton bayan kin ga saƙona za ki neme ni ki jiya nake, amma na ji shiru. Ko da yake dama na fi ki damuwa, shi yasa na neme ki. Yanzu faɗa min, ya jikinki? Kin warware dai ko?" Ya faɗa yana shafa kansa zuwa ƙirjinsa. Wani irin yanayi take ji a jikinta sakamakon yadda Saif ke mata magana cikin lallashi da nuna tsantsar soyayya. Dama haka yaya Saif yake? Dama ya iya tsara magana irin haka? Jin ta yi shiru yasa yayi ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, tun da rawar daddaɗar muryar ki kike min, amma ki sani idan na dawo dole sai na hukunta bakin da yake yi min magana, kila ma har da mai bakin zan hukunta." Jin abin da ya ce yasa ta ƙara zumburo baki cike da shagwaba take faɗin, "Ni dai a'a, ban gama warkewa ba, kuma Allah har yanzu da zafi," ta faɗa cikin ƙara shagwaba haɗi da marerece murya wadda ita kanta bata taɓa sanin tana da wannan shagwabar ba. Wani irin abu Saif ya ji lokacin da ya ji maganar Ramla, saurin cewa yayi, "Oh my God, sorry my baby, ni ne ko? To ki haƙuri, ai da kin ƙyale ni da tuntuni gurin ya warke. Ki bari na dawo, na miki alƙawarin zan sa ki warke sosai." Shagwabewa ta yi tana diddirza kafafuwanta a gado tana faɗin, "Ni dai wallahi a'a, ban yarda ba, wayo kawai kake son ka yi min, don kawai ka ganni yarinya karama ko?" Ta karasa faɗa tana matso hawayen ƙarya. Shi ko yar dariya yake karawa yana miƙe kafa saboda yadda shagwabar tata ke ratsa dukkan wani sassa na jikinsa. A hankali ya riƙe kansa yana faɗin, "Baby, ki bar min wannan shagwabar kin ji, idan ba so kike na dawo ban gama abin da na je yi ba, kina tada min hankali fa." Jin haka yasa ta yi shiru tana tura ɗan bakinta. Bata san lokacin da Bakinta ya kubuce mata ta ce, "To yaushe za ka dawo?" Bude idanu ya yi cike da tsantsar mamaki, "Kina so na dawo ne? Ko dai kin yi kewata ne, baby? Me kika tanadar min na farin ciki, matata? Faɗa min." Rufe fuska ta yi da hannunta ɗaya. "Ni ba kewarka na yi ba, kawai gidan ne shiru, babu kowa sai ni kaɗai kamar wata mayya, kuma ina jin tsoro." Ya ce, "To shikenan, ki kunna wayarki, zan kira ki daga baya. Yanzu dai ki kai wa Ayya wayar ta mi magana." Bata yi gaddama ba, ta ce, "To shikenan." Duk da ranta baya so na yanke mata jin daɗin sauraron muryarsa mai daɗi da yayi da kwantar da hankali. Haka ta miƙe a sanyaye da wayar a hannunta ta fice daga ɗakin. Tana sakkowa ta samu Ayya zauna inda ta barta, ta saki baki tana kallo. Mika mata wayar ta yi tana faɗin, "Gashi yana magana." Hararar ta Ayya ta yi, sannan ta amsa da cewa, "Allah ya sa dai ba rashin kunya ta yi maka ba, Saifullahi. Yanzu nan zan dirje maka bakin mara kunya." Baki ya riƙe da sauri yana faɗin, "A'a, kar ma ki fara Ayya, don wallahi idan kika dirji bakinta, idan na dawo sai na sa hukuma sun kama ki, dan ban saka ki ki taɓa min ita ba." Ido Ayya ta zaro tana salallami. Ramla dai na gefe tana dariya ƙasa ƙasa dan tana jin dukkan abin da yake faɗa. Ayya kuwa jin abin da Saifullahi ya ce yasa ta faɗin, "Dan ubanka, me ta baka kasha da har kake faɗin haka daga ina taimakon ka?" Dariya kawai yayi sannan ya yanke kiran. Filan kujera Ayya ta ɗauka tana bugawa Ramla da ke mata dariya. Ita ko tana karewa da hannu cikin farin ciki da jin daɗi. Ayya take faɗin, "Yar nema kawai, wato dama kin san me kika aikata ko shi yasa kike min dariya?" Dariya ta ƙara fashewa da ita tana gyaɗa mata kai, dan tunda take da Ayya yau ne rana ta farko da suka taɓa samun wata kyakkyawar alaƙa wadda ta shiga tsakaninsu, wanda hakan ya yi matuƙar yi wa Ramla daɗi. Abin mamaki, Ayya ta so tafiya amma Ramla ta hana ta, sai da ta zauna ta yi masa abinci mai daɗi suka ci, suka sha lemuka iri-iri, suka ɗan taɓa hira. Sai yamma likis sannan direba ya maida ta gida. Kamar kar ta tafi haka Ramla ta cewa Ayya, ita ko Ayya sai cewa take yi ta bari za ta dinga zuwa akai-akai tunda dai ta ga yanzu ta yi hankali ba kamar da ba. Ayya na tafiya ta shiga ciki ta yi wanka, ta shirya cikin wata doguwar riga mai ƙaramin hannu. Wayarta ta ɗauka ta kira Saif, wanda dama tana da nambar sa, bata dai taɓa kiransa bane. Shi ko daman bai da tata, ƙarya kawai ya yanka wa Ayya. Bayan ta kira shi ne ya ɗauka, ta ce, "Ga nambar nan." Ya ji daɗi sosai, haka suka ɗan taɓa hira, duk da hiran nata daga e sai a'a sai kuma shagwaba. Shi ko Saif ya zage ya ta faɗa mata yadda ya tsananin kewarta. Da ƙyar ya barta suka yi sallama akan anjima zai sake kiranta. A ranar kusan raba dare suka yi suna waya, tun Ramla na basarwa har ta saki jiki suka shiga hirar soyayya kamar wasu masoyan asali. Abin da zai matuƙar baka mamaki shine cikin sati ɗaya tal Ramla da Saif suka yi wani irin mugun shakuwa wanda ɗaya baya taɓa iya yin sukuni sai da ɗaya. Wani suke suna waya, ko kicin take za ta jingina waya sai ta faman video call, haka za ta gama komai ta fito. Kamar da wasa da wasa suka kamu sosai da matsanancin so da ƙaunar juna ba tare da sun gane ba. Ramla ta fara gyara halayenta, kullum cikin kiran Ayya take da Abba da kuma ummanta, tana gaishe su duk safiya. Ko ummi abin na tsananin bata mamaki yadda baby ta dawo kamar ba ita ba. Shi yasa ta ɗauki alwashin sai ta je har gidan nata ta ga wace wainar ake toyawa da har 'yar tata ta fara sauyawa lokaci guda. Tsawon sati 3 kenan da tafiyar Saif ƙasar Canada. A yau Asabar Ramla take saka ran dawowarsa ƙasar. Tun asuba da ta tashi ta yi sallah bata koma bacci ba. Gyaran gidan ta shiga yi, tana gama gyarawa ko ina yayi kyalkyal ya ɗauki haske yana fitar da sassanyen kamshin turaren wuta mai daɗi da sanyaya zuciya. Bayan ta gama ta faɗa kicin ta soma tsara masa kalolin abinci da lemuka masu tsananin daɗi. Sinasir ta yi masa da miyar agushi, sai haɗaɗɗiyar fried rice da farfesun kan rago, sai lemon kankana da na abarba, sai kunun aya da ta yi masa wanda ya ji dabino da madara. Ta gaji sosai, tana kammalawa ta zuba lemukan a fridge, sannan ta jera abincin akan dining ta nufi ɗakinta, ta shiga ban ɗaki don yin wanka, wanda ta bata lokaci sosai tana bin kowane lungu da sako na jikinta tana dirjewa. Bata san me ke damunta ba, duk ta kosa ta yi tozali da Saif. A cewar ta yanzu ba mugu bane shi ma Saif ɗin a ɓangaren sa. Gaba ɗaya Ramla ta gama sukurkuta masa lissafi, ta jiƙa shi da salanta mai tsayawa a zuciya, ga wasu shagun kalamai da take zuba masa kullum idan suna video call, wanda sun ba da gudunmawa sosai wajen ƙara ɗaga masa hankali. A daddafe ya gama abin da ya kai shi ƙasar, ya nufo gida, ransa da zuciyarsa suna ga bebinsa ƙwaya ɗaya tal, babban burinsa kawai ya je shi tare da ita. Tana fitowa daga ban ɗaki ta isa gaban madubi riƙe da ƙaramin towel a hannunta tana goge ruwan jikinta. Tana gamawa ta fara shafa mayuka, bata yi wani kwalliya.
A fuskar ta ba, sai hoda kaɗai da ta shafa, ta goga jambaki a labbanta, ta bai lahirin jikinta ta shafe da wata haɗaɗɗiyar humra mai sanyin daɗi da tsananin ƙamshi. Wardrobe ɗinta ta buɗe, tana tsaye tana gama ƙarewa dukkan kayan da ke jere a ciki kallo. Tana tunanin wani kaya ya kamata ta saka don ta faranta wa abin ƙaunar ta rai. Karan farko kenan da ta buɗe akwatunan aurenta ta ciro wani uban silleshi, ɗinkin riga da skirt. Ɗinkin ya fita sosai, sai da ta saka a jikinta kyan kayan suka ƙara fitowa, sun kama ta sosai kasancewar ta ƙara cikowa. Ta taje baƙin dogon gashin kanta da ya sha gyara, sai ƙamshi yake da sheƙi. Ta ɗaura band kalar kayan, ta saki jelar ta sauka har tsakiyar bayanta, ta dasa wani uban ɗaure a kanta. Juyawa ta dinga yi a gaban madubi tana yaba tsantsar kyawun da ta yi, ta yadda kayan suka karɓi jikinta suka zauna mata ɗaram. Wani takalmi ta ɗauko fari mai tsini yana da igiyoyi, ta saka a kyawawan fararen ƙafafuwanta. Bayan ta ɗaura wani farin haɗaɗɗen agogo, ta saka sarƙa da 'yan kunnaye masu sheƙi da ɗaukar ido. Ƙara kallon kanta ta yi a madubi, ta ware hannayenta tana jin wani irin daɗi yana ratsa ta. A hankali ta fara jiyo sallama daga falon kamar umminta, amma bata gama tabbatarwa ba. Da hanzari ta ƙara feshe ilahirin jikinta da haɗaɗɗen turarurruka masu tsananin daɗin ƙamshi da sanyaya zuciyar dukkan wani mai shakarsa, ta fice da sauri daga falon. Tana sakowa ta hangi umminta tsaye a tsakiyar falo tana karewa ko'ina kallo, a ɗage tana yatsa na fuska. Da wani mugun gudu ta dinga sakkowa bayan ta ɗage skirt ɗin da ke jikinta. Nan ta ƙulla ƙara tana faɗin, "Ummina," ta faɗa da wani irin ihu ta nufota. Ita ko Ummi sakin baki kawai ta yi tana banta da wani irin kallo mai cike da tsantsar mamaki da al'ajabi. Dan ba za ta ce ta taɓa ganinta da kayan Hausawa ba, sai dai ta ce ta daɗe da manta lokacin saboda daɗewa. Tana zuwa ta faɗa jikinta suka rungume juna tana faɗin, "I miss you, ummina, shine sai yau kike zuwa duba ni?" Ta faɗa cikin shagwaba tana mararece fuska kamar za ta yi kuka. Riko ta Ummi ta yi suka zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon tana faɗin, "Baby, me kike ci ne haka? Kin ga yadda kika canza zuwa babbar mace kuwa?" Ta faɗa tana taɓa kumatunta. Murmushi kawai ta yi, "Wallahi babu komai ummina, ya gida, ya abba na? Shine baki zo min da shi ba?" Taɓe baki Ummi ta yi ta ce, "Baki ma da hankali, to bai ma san zan zo nan ɗin ba, dan gidan Hajiya Jamila na ce masa zani. Ke wai me labari ne? Abin da na zo ji kenan, na ga dukkin wani sakankance ne, ba dai shirin zama kike da wannan ɗan iskan yaron ba ko?" Wani irin mugun kallo Ramla ta watsa mata. "Waye kuma ɗan iska, Ummi?" Galala kawai Ummi ke kallanta, ta buɗe baki za ta yi magana kenan, carab idanunta ya sauka kan dining, ta ga yadda aka ƙawata wajen da wasu fitinannun kuloli masu tsananin kyawu da ɗaukar ido. Juyowa ta yi tana kallon Ramla, "Baby, waɗancan abubuwan fa duk na menene? Na zo na ga ko'ina sai tashin kamshi yake yi, ga kike ma kina ta faman zuba uban kamshi, kin caɓa uban kwalliya kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyawu. Wai meye ne?" Wani irin tsananin daɗi Ramla ta ji ranta, yaban da Ummi ta yi mata ya yi mata daɗi sosai, sai washe baki take yi. Yaya Saif ne zai dawo yau daga Canada, satinsa 3 baya nan, ya je seminar. A zabure Ummi ke kallanta bayan ta matsa baya da sauri kamar ta ga wani mugun dodo. Bakinta na rawa ta ce, "Duk wannan uban kwalliyar wai dama shi kika yi wa Ramla?" Bata gama rufe baki ba suka ji hon lokaci ɗaya tare da buɗe gate. Zumbur Ramla ta miƙe tsaye jiki na rawa, ta yaye labulen window tana leƙawa. Saif ta hango yana fitowa daga cikin wata haɗaɗɗiyar bakar sabuwar mota, hannunsa ɗauke da bakar coat ɗinsa, jikinsa sanye da wasu American suit baki da fari. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya ƙara samun jin daɗin rayuwa, saboda har wata 'yar ƙiba yayi, ya ƙara murjewa sosai, ga wani haske na musamman da ya ƙara, ya yi wani mugun kyau. Sai gaisawa suke yi da ma'aikatan gidan. Cikin tsantsar farin ciki ya nufi ƙofar shiga falon. Direba na biye da shi ɗauke da wasu manya-manyan jakunkuna guda biyu. Da hanzari ta saki labulen windon da murna tana faɗin, "Wayyo Allah, ga ya Saif nan, ina zuwa ummina," ta faɗa da wani uban ihu, ta wuce da sauri ta nufi ƙofar falon. Ummi da ke zaune ta daskare a gurin kamar mutum mutumi, ta saki baki da hanci da ido tana binta da wani kallon mamaki da al'ajabi. Cike da ƙasaita ya sawo kansa cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama cikin muryarsa mai daɗin amo da sauti. Yana shigowa ya ci karo da ita a tsaye tana sakar masa kyakkyawan murmushi. Daskarewa ya yi a wurin yana binta da wani irin kallon mamaki mai har da tsantsar jin daɗin ganinta a gabansa. A hankali ya ware hannayensa ya yi mata alama da ta zo gare shi. Wani tsalle ta buga ta tafi cike da yanga tana kaɗa jiki ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta tsam yana sakin ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya yana ƙara ƙanƙame ta yana shinshina ta kamar wani mage. Da sauri direba ya ajiye jakunkunan hannunsa ya fice. Ummi da ke zaune Ai sai ta ƙara murza idanuwanta sosai don duka tunaninta ba daidai yake nuna mata abin da suke yi ba. Amma sai me Ramla take ƙara gani kankama da Saif, wannan karan har sun fara fita hayyacinsu, cike da nuna tsantsar kewar juna. Da sauri Ummi ta miƙe tsaye, jikinta na rawa, ta yi gyaran murya da ƙarfi. Saif ne ya fara ɗagowa a hankali ya yi arba da ita. Da sauri ya saki Ramla wacce ta wani lafiya ƙirjinsa tana wani lumshe idanu. Da sauri ya ƙaraso cikin falon yana faɗin, "Baby, ashe Ummi ce ta zo, shine baki faɗa min ba?" Ya faɗa suna isa gabanta. Dan janye Ramla yayi a jikinsa yana ɗan rankwafawa. "Sanda zuwa Ummi, na same ku lafiya?" Kallon su kawai take yi ta saki baki. Duk ta ma rasa a wani yanayi take ciki, bakin ciki ne ko kuwa takaici. Da ƙyar ta daure ta iya cewa yawwa, tana kallon Ramla wacce hankalinta ke kan Saif, tana bin sa da wani irin mayan kallo, tana sakin wani sha'umin murmushi mai tafiyar da zuciyar masoyi. Miƙewa yayi yana faɗin, "Baby na, bari na haura sama na ɗan watsa ruwa, wallahi duk zafi ya ishe ni, sai kin hauro," ya faɗa yana shafa kyakkyawar fuskarta. Dukkaninsu da kallo suka bi shi har ya haura sama ya faɗa ban ɗaki. Yana shigewa ta wani fusgo Ramla da ƙarfinta tana faɗin, "Ke dan uwar ubanki, me nake gani ne haka? Ba dai da wannan mara mutuncin kika shirya zama ba?" Ƙwace kanta Ramla ta yi a fusace tana faɗin, "Ni dai Ummi gaskiya ki daina cewa yaya Saif bai da mutunci dan Allah, yanzu ya zama mai kirki sosai," ta faɗa tana wani babbata rai. Ko jiran cewar Ummi bata yi ba ta wuce sama tana faɗin, "Ummi, jira ni dan Allah, ina zuwa, bari je na taimaka masa yayi wanka ya shirya sai mu fito, ki zauna dan Allah kar ki tafi kin ji," tana faɗa tana haurawa. Rike baki Ummi ta yi tana bin Ramla da kallo har ta shige ɗakin da Saif ya shiga. Girgiza kai Ummi ta yi cike da takaici tana faɗin, "Kutume lasi, lallai baby, yau ne ce a bar wulakantawa a gare ki saboda wannan shegen." Ai bata tsaya wata wata ba, kawai ta ɗauki jakarta ta rataya ta fice daga falon tana bambami. Ai wallahi ko baby, yadda ta bi umarnin ubanta, ni ba zan taɓa yarda a haɗa iri da wannan banzan mara asalin ba, dole ne na samo mafita. Tana wannan bambamin ta shige motar ta ja ta fice daga gidan cike da tarin bakin ciki da takaicin Ramla dankare a cikin zuciyarta. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Shirin muradin zuciya da antinmu take yi, Zainab mai agogo.